Inda a ce za mu gane ɗan adam an halicce shi da son duniya ba yadda ya iya. An gane ko? Domin halitta ce Allah ya mana kuma ya cusa mana son abin duniya, amma imanin mu ke sassaita mana yanayi na wajen son abin duniya. Yadda kake son kuɗi haka nake son kuɗi, haka suke son kuɗi, haka kowa yake son kuɗi. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Amma me ya bambanta zalama ta da zalamarsa da zalamarka da zalaman mu? Idan wane yana da imani ya san zafin neman sa ba shi zai kai shi ga samu ba, kaddara Allah ce, to ba zai yadda ya saba wa Allah dan ya samu duniya ba. Kuma in ya kaddara masa zai samu, ko bai saban ba sai ya samu. To amma rashin imanin wani ke sa ya ga cewa ai in ban yi kaza ba ba zan samu ba, bari in yi sauri sauri, in yi 419, in yi damfara, in yi zamba cikin aminci, in yi ƙarya, in yi kage, in yi ƙazafi, duk dan in tara. Inda ka yi haƙuri ko baka yi waɗannan ba, in an kaddara za ka samu, za ka samu. Kila da kai waɗannan ne sai ka samu a yau, da ka yi haƙuri baka yi su ba, gobe in ta zo sai ka samu. Taƙin ɗaya ne bambancin. Da haka ya ƴan uwa mu fahimci wannan. Ba a cewa ɗan adam ba zai so duniya ba, halittarsa aka yi da wannan. Manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. Ina son turare cikin abin duniyar ku, ina son mata cikin abin duniyar ku. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Amma an sa min jin daɗi na ni kuma a cikin sallah. To amma wani a duniyar bayan yana son waɗannan zai je ya sha giya, shi sai ya sha giya yake jin daɗi, zai je ya zina, sai ya zina yake jin daɗi, sai ya yi caca yake jin daɗi, sai ya sha ƙwaya. To kaga bambancin imani da kafirci kenan. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Duniya mai karewa ce, ko mun daren daɗewarta, bal ma ina ma daɗewar a ciki. Ƙololuwar jin daɗinka a duniya ka haura shekara 50. In ma da kana da wayo, kana kula da kiwon lafiya, daga shekara 40 ba sai ka je wajen wani likita ba. Ya kamata ka gane ka kai wata gaba da yanzu ba za ka saki ciki ka ci komai ba, ba za ka saki ciki ka sha komai ba, komin daɗinsa kuwa a gare ka, domin jefa kanka bala'i kake yi, jefa kanka bala'i kake yi. To abin da ƙololuwar jin daɗin shekara 40 ne, me ya burgewa a ciki? Me ya burge? Ma'ana ko awa ɗayan lahira fa baka yi ba, wani shekara 40 ɗin ma ba zai kai ta ba. Duk ya gama holewar da shakatawar bai kai sakan ɗaya na lahira ba, ya gama duniyar tasa. To amma in bai wasa ba kuma ya ɗauka wa kansa zunubin da zai je ya zauna a can kuma dimin da'iman a cikin azaba. Kaga wannan ba karama asara ba ce. Yan uwa mu rinka kallon wannan. Kallon wannan zai rage mana barin zuciyarmu ta zuga mu mai abin da muke so, sakewa sha'awoyinmu da biyewa dukkanin ruɗu na duniya. Mu rinka tuna komin daɗin duniya zai tafi. Kuma ƙololuwar daɗi a duniya menene? Ci ne da sha da tufafi. Za ka samu gwargwadon naka, ba dole sai ka ci abin da wani zai ci ba, daidai ruwa daidai kurji, amma dai ka ci shi ma ya ci, ka ƙoshi shi ma ya ƙoshi, ka rayu ya rayu, ko ba haka ba? Sai ka zauna lafiya. To amma dolen dole sai na ci kamar wane, sai na sha kamar wane, abin da wane yake sawa ni ma sai na sa, ko ta halal ko ta haram. Ba za ka zauna lafiya ba, baka kuma nemi ka zauna lafiyan ba. Domin hasali ko za ka samu abin da wanan yake samu, to zuciyar taka tunda ta ɗauki wannan aƙida ba za ta baka ka huta ba. Domin da ka samu na wanan sai ta nuna maka to kuma ga na wane, shi kuma ya fi wane, kaga babu hutu. Da ka cimma wane sai ta ce to shi ma bayan shi ka cin mai haura, ko ba haka ba? Kuma a lokaci guda ba ta tuna maka cewa to kuma fa akwai hisabi a wannan duk abubuwan da kake yi, kuma hisabi yana nan yana taruwa. Duk wannan ayyukan da kake in akwai sabo a ciki kuma alhaki yana nan a jibge. Kuma ba ta nuna maka cewa mutuwa kuma za ta iya zuwa a kowane lokaci, babu notice. Mutuwa ba kamar bil ɗin NEPA ba ne wanda za a bi ka gida a gaya ma kan a zo yankewa. A'a, ita kawai da lokacinta yayi, ko ka shirya ko ka shirya, yankewa ake yi. Shi yasa masu hikima Hausawa suka ce ajali cinikin ɓoye. Ba sai ka sani kake ta yi ba, na siya ko ban siya ba, to baka ma san ana cinikin ba, an siya an gama, kawai karɓa ya rage ayi. Allah ya sa mu gane.